Tafiyar ƙaddara, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya sanar da ku? Likitocin, Haris ya ba da amsa. Yarab Ibna ta koma ta zauna cike da tashin hankali tare da dafa kanta, da take jin yana barazanar tarwatsewa. Tsit ɗakin ya yi, kowa da abin da yake saƙawa. Duk wancan la'anannen ne ya haddasa mana wannan masifar, don haka ban ga amfanin rayuwarsa ba. Fu'ad ya ƙarasa maganar a fusace tare da nufar inda yake kwance. Saurin shan gabansa Haris ya yi, me za ka yi mishi? Wannan ba lokacin faɗa ba ne, mafita ya kamata mu nema, tun kafin lokaci ya ƙure mana. Mafita fa ka ce? Wace irin mafita bayan ya salwantar mana da rayukan abokan tafiya biyu? Bayan raunin da ya ji ma Ibna? Ka matsa ka ba ni wuri tun kafin raina ya ɓaci. Ya ƙarasa maganar a fusace. Fu'ad, ka dawo cikin hayyacinka, mafita za mu nema ba faɗa ba. Tas kake ji Fu'ad ya ɗauke Haris da lafiyayyen mari. Na ga alamar bakinku ɗaya da wannan shugaban hotel ɗin. Ko dai siyar da mu ka yi, ka faɗa mani. Fu'ad shaƙe da wuyan Haris ke maganar cikin ƙaraji. Ibna da Nina ne suke ƙoƙarin ɓamɓare Haris amma sun kasa, don ba riƙon wasa ya yi mashi ba. Kuka suke suna roƙon su daina faɗan amma ina, bugun juna suke tare da farfasa duk wasu gilas da ke wurin. Ganin za su yi kisan kai ya saka Nina fita a guje ta kira ma'aikata. Da ƙyar aka raba su. Nan take aka koro su daga cikin ɗakin. Ibna kuka take tamkar ranta zai fita. Yau suke ke faɗa ba ma cacar baki ba, abin da tun da suke ba su taɓa yi ba, tun daga ƙuruciyarsu. Anya ba su ɗebi ruwan dafa kansu ba? Domin Hausawa sun ce kowa ya ɗebo da zafi bakin shi. Haris, Fu'ad, muna cikin wannan halin kuke faɗa. Abin da tun da muke ko a ƙuruciyarmu ba mu taɓa fuskanta ba. Na roƙe ku mu ajiye komi a gefe, yanzu ne lokacin da za mu rungumi juna ba lokacin faɗa ba. Mu yi wa kanmu adalci, na roƙe ku. Nina ta ƙarasa maganar tare da sake fashewa da kuka. Samun kansu suka yi jikinsu ya yi sanyi. Domin tabbas gaskiya ta faɗa, dama Fu'ad akwai saurin zuciya. Lab. Tun bayan shigowarsu abu ɗaya suke yi, wato gwaje-gwaje a kan jinin da suka ɗiba. Duk iya binciken da suka yi abu ɗaya suke gani, wato cuta mai haddasa ma ƙwaƙwalwa cin nama kowane iri ne. Babban tashin hankalinsu ga shugaban hotel ɗin cikin mugun hali bare ya sanar da su inda ya samu wannan ƙwayar cuta, domin sanin inda za su samu maganinta. Ba su baro lab ba sai da dare ya raba. Amma duk da haka sun kira babban likita ya sanar musu yana zuwa da safe. Su Fu'ad kuwa juyin duniya an yi da su a kan su shiga inda aka tanada domin kwanan masu jinya, amma far sun ƙi tafiya. Sai ma suka kwanta saman kujeru da ke dab da ɗakin da su Ammar suke. Dare ya tsala, asibitin ta yi tsit, ba ka jin ƙarar komai sai ta karnuka. Alamun kowa ya yi barci. Su Ammar da ke kwance a gadajensu lokaci ɗaya idanuwansu suka buɗe. Durowa suka fara yi daga saman gadajensu, suna jan ƙafa. Kansu ya karkace, ƙafa a murguɗe tare da nufar ƙofar fita. Cikin barcin Ibna ta ji kamar mutum tsaye a kanta. Buɗe idanuwanta ya yi daidai da sakin gigitacciyar ƙarar da ta saka su Fu'ad farkawa. Buɗe idon da za su yi, su Ammar suka gane sun zagaye da su sun saka su a tsakiya. Idanuwansu fari fat, bakunansu na dalalar da jini. Dogon numfashi mahaifin Nina ya ja tare da zaunawa a gefen gado. Tabbas, akwai laifinki cikin wannan lamarin. Ya za a yi ki bar yarinya ta fita ba tare da saninki ba? Hakan ya nuna mani kina cin amanata. Ba ki ba Nusaiba tarbiyyar da ta dace ba. Wallahi Alhaji ban san tafiyarta ba. Kai shaida ne ba ni da wasa da tarbiyyarta duk rintsi. Kukan da take ne ya saka ta kasa ƙarasa maganar. Ba yanzu za ki yi kuka ba Zulaihat, muddin ban ga ɗiyata ba za ki fuskanci mummunan hukunci. Ya ƙarasa maganar tare da ficewa fu. Na shiga ukuna, Allah kana gani, ba ni da hannu a cikin lamarin nan. Allah ka fitar da ni. Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka.
Wayewar garin mahaifansu suka haɗu domin tattauna matsalarsu. Mahaifin Fu'ad Alhaji Lukman ne ya fara magana. Ba sai na yi dogon bayani ba, domin abu ɗaya ne ya tara mu a nan, wato ɓatan yaranmu. Ban hana ku nemi yaranku ba, amma ni ba zan taɓa neman Fu'ad ba, domin da ya tashi tafiya bai yi shawara da ni ba. Sannan ya san inda nake, duk rintsi zai dawo ya iske ni. Hajiya Bilki ce ta yi saurin karɓe zancen. Alhaji ka rufa min asiri, ɗa ɗaya da na mallaka kada mu bari ya salwanta. Ka taimaki rayuwata. Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka. Wallahi ƙarya kike ba ki isa ba. Ki saka ni in aikata abin da ban yi niyya ba. In haife shi da cikina sannan ya saka ƙafa ya bar ƙasar nan ba tare da ya sanar da ni ba. Sun bar ƙasa fa ka ce? Alhaji Sabo ya faɗa cike da mamaki. Ƙwarai kuwa sun bar ƙasar a daren jiya, aminina da ke aiki iyafot ya sanar da ni ya ga su Fu'ad sun shiga jirgi. Salati da sallallami matan suka ɓarke da shi. Masu kuka na yi, duk fuskar wanda ka kalla a wurin cikin tashin hankali yake. Musamman iyayensu mata, duk sun fi shiga a tashin hankali. A tare mazan suka fice don akwai maganar da suke son yi ba tare da matan sun ji ba. Ganin su Zuzu kewaye da su ya saka Nina haɗiye wasu yawu masu ɗaci. Ji kake ƙut. Jan ƙafa suka fara yi alamun za su kawo cafka. Nan da nan kowa ya fara ƙoƙarin guduwa. Sai dai cikin rashin sa'a Ibna ta daki wani ƙarfe sai ga ta ƙasa. Ammar ne ya yo kanta tare da kawo mata cafka. Sai dai ƙarfen da Fu'ad ya buga masa a kai shi ya saka shi sulalewa a ƙasa. Nan da nan wuri ya hargitse da iface-ifacen ma'aikatan asibitin. Don dama su Zuzu sun ciji ma'aikatan wurin. Nan fa mugun labari ya isa wurin shugaban asibitin. A take ya ba da umarni aka rufe duk wata ƙofa ta asibitin ba shiga ba fita. Da ƙyar aka kulle su Ammar da ke ta faman bugun ƙofar suna yunƙurin fitowa. Sai dai ƙofar ko gizau ba ta yi ba. Shigowar babban likitan ce ta saka jama'ar da ke cikin asibitin suka samu natsuwa. Umarni ya ba da da a barbaɗa musu allurar barci. Ba ɓata lokaci aka sakar musu ita. Duk suna a some. Duk binciken da zai yi ya yi amma sakamako ɗaya yake gani. Sakamakon da ba zai iya furta ma kowa shi ba. Domin shi kanshi yana nadamar zuwa asibitin nan. Amma duk da haka ba zai yi wasa da rayuwar shi ba, gari na wayewa zai silale ya bar ƙasar nan. Domin yana hango irin babban ibtila'in da mutanen ƙasar za su shiga. Nina da Ibna rungume da juna suna kuka tamkar ransu zai fita. Karo na farko da suka ji nadama ta ɗarsu a zuciyarsu. Me ya ja musu baro iyayensu, anya suna da rabon komawa gida a raye? Za mu koma, jikina yana ba ni za mu koma. Haris ya faɗa da ƙarfi tamkar sabon kamu. Garin nan za mu mutu, ƙaddara ta riga fata. Ibna ta faɗa tare da share hawayen fuskarta. Ibna jikina yana ba ni ke za ki koma gida, amma ni ba zan koma ba. Mutuwa zan yi. Ina haɗa ki da girman Allah ki taimaka in kin koma ki nema min gafarar iyayena. Ki ce su yafe mini na tuba. Nina ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Tare za mu koma, ba zan taɓa bari ki mutu ki bar ni ba. Ki daina faɗar mutuwa. Kuka suke tamkar za su shiɗe, sai da suka saka duk wanda ke wurin zubar da hawaye. Ƙarfe 1n dare ta buga tare da jin iface-ifacen mutane. Alamun tashin hankali na dab da kusanto su. Miƙewa suka yi tare da kallon ƙofar da ke fuskantar su. Joy likitan da aka gayyato suka gani jina-jina, ya yanke jiki ya faɗi. Da gudu suka ƙarasa kusa da shi tare da tallabo shi. Ku fita daga asibitin nan domin ceton rayuwarku. Sun fasa inda aka saka su sun ciji mutane da dama. Joy ya ƙarasa maganar tare da fara harbe-harbe. Ƙasusuwan shi na lanƙwashewa. Ihu suka fara kowa na neman hanyar guduwa don sun ji hayaniyar ta fara tunkaro inda suke. Gudu suke amma ba su san inda suke bi ba. Domin asibitin kururuwar mutane kaɗai kake jiyowa. Suna neman taimako. Wata hanya ce suka hango ta miƙe. Ba tare da tunanin komai ba suka bi hanyar.
Daskarewa suka yi sakamakon ganinsu a farfajiyar asibitin saitin gate. Mutane ne ke cizon junansu wuri ya rikice. Jini kaca-kaca a duk inda ka sa idonka. Cikin ikon Allah har suka buɗe gate ɗin suka fita ba a samu wanda ya kawo musu farmaki ba. Don mafi yawanci ana buɗe asibiti wanda suka koma zombie da mutanen da ba su koma ba kowa ya yi ta kansa. Gudu suke ba tare da sanin inda suke saka ƙafarsu ba. Daji ne ba gida gaba bare baya, ga duhun dare. Amma haka suka rinƙa ratsawa ta ciki suna wucewa. Ibna ce ta karkare ta yanke jiki ta faɗi tana ma'alifa ba ni iyawa. Na gaji, ku tafi ku bar ni, ni kam na san kwanana ya ƙare. Su ma sauran duk tsayawa suka yi suna mayar da numfashi. Ina ga fa mu samu wuri mu tsaya da gudun nan haka. Haris ya faɗa kamar haske nake hangowa can. Ku yi ƙoƙari mu ƙarasa mu ga. Kallon wurin suka yi, tabbas haske ne, alamun akwai mutane a wurin. Tafiya suke don gani suke sun cimma isa wurin ba tare da tunanin abin da za su taras ba. Gida ne tsakar jeji, ƙofofin shi a buɗe alamun mutane sun taɓa rayuwa a ciki. Kutsa kai suka yi suna rarraba ido, ba alamun akwai mutane don tsit ta ko'ina. Anya gidan nan ba tarko ba ne aka haɗa mana? Haris ya faɗa. In ma tarko ne ba mu da wata mafita face wannan. Domin ko mun fita zombie ne za su gama da mu. Fu'ad ya faɗa. Cirko-cirko suka yi kowa ya kasa zama. Ba zan iya zama ba, fita zan yi daga gidan nan. Nina ta faɗa tare da yin hanyar fita da gudu. Sai dai kafin ta kai wurin ƙofar ji suka yi an kulle ƙofar da ƙarfin tsiya. Mun shiga uku mun lalace, shi kenan tamu ta ƙare, mu ma mun shigo inda. Maganar Nina ce ta maƙale jin Haris na cewa, kai ku dakata. Mu ba zombie ba ne, ƙalau muke, ba mu koma irin yadda kuke tunani ba. Shiru wajen ya su Haris na bin wasu namiji da mace da kallo. Da sauri Fu'ad ya ce, ku su waye? Kallon su macen ta yi tana sauke katakon da ke hannunta. Duk ɗaukar su zombies ne suka shigo masu cikin gida. Namijin ne ya ce, ni sunana Andrew, sai kuma matata Julia. Muna zaune a wannan gidan sai kawai ɗazu aka kira mu a waya ana gaya mana cewa duka gari ba lafiya. Duk mutane sun koma zombie masu cin naman mutum. Shi ne ya sa muka ɓoye cikin gida ba mu fita ko'ina ba. Shi ne da muka ji shigowarku abin ya ba mu tsoro, shi ya sa muka ɗauko makami duk mun ɗauka su ne. Sauke ajiyar zuciya Haris ya yi yana ɗan samun waje ya zauna. Kallonsa Fu'ad ya kai wajen su Nina, yadda ta dafa zuciyarta tana sauke wani gwauron numfashi. Can ya nisa ya ce, ya kamata fa mu hanzarta barin wajen nan, don zama waje ɗaya a irin wannan halin ba namu ba ne. Zombies ɗin nan a kodayaushe suna iya cin mana. Ya kamata mu san abin yi. Andrew ne ya ce, tabbas kuwa, abin da wannan ya faɗa shi ne daidai. Ya kamata mu hanzarta barin gidan nan. Amma har yanzu ba mu san sunanku ba. Ɗan murmushi Ibna ta yi, tana ba shi amsa da gaya mai sunansu su duka. Daga nan ba wanda ya sake magana. Sai Fu'ad da ya matsa kusa da bakin ƙofar fita daga gidan. Ɗan leƙawa ya jin shiru sai wasu irin ihu da ke fitowa daga can nesa da su. Sauke numfashi Fu'ad ya yi don yana ji a jikinsa da alama garin ya kusan zama zombie gaba ɗaya. Wani irin masifaffen tsoro ne ya dirar mai da faɗuwar gaba lokaci ɗaya. Har sai da Haris ya ɗan taɓa sa tukun ya dawo hayyacinsa. Kallon Andrew ya yi yana cewa ba ku da mota? Wacce za mu hau idan muka ce za mu tafi a ƙasa akwai matsala gaskiya. Da sauri Julia ta ce tabbas akwai mota amma ta asibiti ce, babbar mota ce. Ba matsala hakan ma ya yi. Gaba ɗaya ficewa suka yi daga gidan a hankali suna yi suna waigen bayansu. Sai da suka ɗan yi tafiya kana suka iso inda motar take. Kai tsaye duk matan suka shiga bayan motar. Sai Andrew da Fu'ad da suka shiga gaba. Sai kuma Haris da ya shiga baya shi ma. Fu'ad ne ya tada motar suka fara tafiya. Sai dai suna fara hawa titi suka fara cin karo da gawawwakin mutane jini duk ya ɓata ƙasan titin. Da wani irin ihu Ibna ta ce mun shiga uku ga su nan a gabanmu wallahi. Da mugun sauri Fu'ad ya ja birki gaban kowa a cikinsu na lugudan faɗuwa.
Da hanzari Andrew ya ce, "Fu'ad, kar ka tsayar da motar nan, kawai mu bi ta kansu mu ci gaba da tafiya. Idan muka ce za mu tsaya sai dai wasunmu amma ba dai mu ba." Kafin ma ya ƙarasa maganar Fu'ad ya tada motar. Sai dai ya ja birki gaba ɗaya zombies ɗin maza da mata sun yi wa motar ƙawanya. Suna bugun motar da gilas ɗin motar da mugun ƙarfi. Kamar za su ɓalla motar. Nina da ta zube a ƙasa a tsakiyar motar ta rushe da kuka tana sa hannunta ta toshe kunnenta. Haris ma tsaye ya miƙe yana bin su da kallo. Ta jikin gilas ɗin motar, yacce suka yayyaɓa motar. Har saman motar hawa suke. Su kawai suke so su samu hanyar da za su cin musu. Wani irin birki da Fu'ad ya ja ya yi baya kaɗan yana juya motar da mugun ƙarfi. Wasu zombies ɗin da suka rirriƙe motar suka zube a ƙasa, wasu kuwa suna maƙale. Don nacin tsiya sai bugun ko'ina na motar suke. Andrew ne ya anshi tuƙin da wani irin salo ya ja motar, duk sauran da suka maƙale sai ya zubar da su. Duk wanda ya gani ya sha gabansa kuwa ta kansa kawai yake bi. Wani numfashi suka sauke a tare ganin sun samu sauƙin zombie ɗin. Suna tafiya ba wadda ke magana sai numfarfashi da suke saukewa. Ibna sai bin garin take da kallo, yadda ya koma kamar maƙabarta. Ba abin da kake ji sai iface-ifacen mutane da ihu da kururuwa da wata iska shuuu wacce kamar kana cikin maƙabarta. Tana yi tana share hawaye. Motar ce ta tsaya cak. Andrew ya yi ta tashi amma ina ta ƙi. Wani irin miyau Fu'ad ya haɗiye yana cewa, "Andrew, mene ne yake faruwa?" "Wallahi ni ma ban sani ba, amma kamar motar ta samu matsala." Da sauri Haris da ke baya ya ce, "To gaskiya idan haka ne mu yi gaggawar ficewa daga cikinta. Idan ba haka ba waɗannan masu kama da mayu suka tarar da mu na rantse sai sun fasa motar nan sun.